Dan uwa musulmi, duk ran da rana ta fito ta faɗi, Allah na sanar da kai cewa fa rayuwarka tana zuwa ƙarshe ne. Idan ka kalli kanka, za ka gane jiya fa ba yau ba ne. In ka je makabartu, za ka ga tarin ƙasa, kuma kullum ƙara tunkuɗowa suke suna matsowa da nufin cike waɗannan wurare da ake rufe su. Kai ka sani cikin waɗannan ramuka akwai wanda sun fi ka ilimi, sun fi ka dukiya, sun fi ka duk abin da kake yi. Babban abin cin ribanka a wannan rana shine ka yi aikinka domin Allah, kuma ka bi shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yadda da ɗai wani abu ya raba ka da addini. Duk abin da za ka samu in baka samu addini ba akwai matsala. Dan uwa musulmi, ka ba addini muhimmanci, ka bauta ma Allah yanda ya kamata. Za ka ga amfanin wannan ranar da aka aje ka a kushewanka a sunan ranar ajalinka da ba za ka sake komawa zuwa cikin iyalanka ba. Mai hankali shine wanda ya gyara tsakanin shi da mahaliccinsa, ya yi haƙuri da yanayi. Kar ka bari tsanani na yanayi ya raba ka da Allah. Wasu sun shiga tsananin da ya fi naka amma ba su bar Allah ba. A yau ya zama tarihi, suna can suna moran abin da suka wa haƙuri a kansa. Wasu kuma sun biye ma son ransu, ga su can cikin wahala mai dawwama kuma babu mai fidda su, wanda sun riga sun jefa kansu a cikin halaka. Ka zama mai kula da kiyayewa, kar ka zama mai biye ma son zuciyanka wurin saɓa ma mahaliccinka. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne, ba mu ikon biye mata, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.